Baccin ne?
Ta yaya zan yi bacci bayan ka hana ni? Don Allah ka rabu da ni.
Wai me yasa kike gujewa abokin arzikin ki ne? To ina so ki sani, abokin arziki baya taɓa gujewa abokin arzikinsa. Kuma ni da ke ba za mu taɓa rabuwa ba har sai lokacin da kika daina numfashi. Kuma ina so ki sani, ke za ki riga ni mutuwa.
Hijabi, hijabi. Yaye hijabi shi ke sanya ka gane rayuwa. Kana cikin duhu tabbas ba kai ba zuwa can ganuwa. Karka sa ranka a inda ba za ka ga daidai ba. Komai za ka yi ka dangana wa Allah ka ga daidai. Shi rabon kwaɗo baya hawa sama sai hannun me shi. Komai ka kaddara Allah ke yi ba wani bawa ba. Lokaci guda rayuwa za ta sauya ba mai hanawa. Allah shi ke azurta bawa ba wani ba. Allah shi ke talauta ba ba wani ba. Haƙuri shi ke sawa mutattar ba wai ba. Rabonka ya tsaga ba mai hana ka. Hijabi, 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 hijabi. Na rasa ya zan yi kuɗi, ni zan so na yi kuɗi. Komai zan in samu kuɗi shi ne burina. Kowace hanya ce za na bi ta don na yi kuɗi. Na kamu, na rasa ya zan yi, na rantse sai na samu kuɗi. Hijabi kaya shi ne burina. Kowace hanya ce za na bi ta don na yi kuɗi.
Kuma da na san haƙuri za ki bani, da ban zauna na saurare ki ba. Kada ki manta, mutane suna yin abin da suka ga dama a kan idanuwanmu. Suna amfani da kuɗi wajen biyan buƙatar kansu. Kuma sannan ni ne haƙuri in zauna a cikin halin da nake ciki? To ba zai yiwu ba. Sai na sama zuciyata abin da take so.
Allah shi ke azurta ba ba wani ba. Allah shi ke talauta ba ba wani ba. Haƙuri shi ke sawa mutattar ba wai ba. Rabonka ya tsaga ba mai hana ka. Hijabi.
Ya Allah, ga mijina nan. Allah ka kare min shi da karewarka, ka suturta min shi da suturtawarka. Allah ka kare min shi a dukkan inda yake. Allah ka tsare min shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
A wannan zamanin ba za ka taɓa zama mai ƙima da daraja ba matsawar baka da kuɗi. Kana ji kana gani ka kasa rayuwa matsawar baka da kuɗi. ‘Yan uwanka su dinga ganin ka a banza, abokananka su dinga ganin cewa tamkar mara daraja ne kai saboda baka da kuɗi. Aisha, sai an tara mata 1000 za a samu irinki. Abin da nake so ki sani, ba zan yi haƙuri ba, kuma ko ta halin ƙaƙa sai na nemi kuɗi.
Allah shi ke azurtawa ba wani ba. Allah shi ke talauta ba wani ba. Haƙuri shi ke sawa mutar rabo ba wai ba. Rabonka ya tsaga ba mai hana ka.
Ba haka muka yi da kai ba, amma abin da nake so da kai, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Kuma ba za mu sake haɗuwa da kai ba ba tare da na kai maka kuɗinka ba.
To wallahi duk da muka ƙara haɗuwa da kai baka ban kuɗi na ba, duk abin da na ma, duk abin da na ma babu ruwana.
Na yadda na amince, duk lokacin da muka sake haɗuwa da kai ba tare da na kai maka kuɗinka ba, ka ɗauki duk matakin da ya kamata ka ɗauka a kaina.
Ka tabbata? Ka tabbata?
Na tabbata, na tabbata, na tabbata.
Ka tabbata? Ok, to shikenan. Allah ƙara.
Daman neman ka nake yi. Daman ka san ba za ka iya ci da matarka ba, ka aure ta, sai ka zo kana ci min bashin awara? To ni ma nan kaddara ce ta fito da ni daga gidan mijina din na kasa haƙuri, mijina baya iya ci da ni. Kai kuma wallahi baka isa ka zo in riƙa ci da matarka ba, don ba ni na aure ta ba.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ba wai na ce ki ci da matata ba ne. Wallahi matsaloli ne suka taru suka yi min yawa. Amma ina mai tabbatar miki da cewa ba za mu sake haɗuwa ba ba tare da na baki kuɗinki ba.
To lalle kuwa kai gaggawan kamun kuɗi na, in ba ka bar ranka zai matuƙar ɓaci.
Ki haƙuri, zan yi gaggawar dawo miki da kuɗinki.
Zan samu kuɗi shi ne burina. Ko wace hanya ce za na bi ta don na yi kuɗi. Na kamu, na rasa ya zan yi, na.
Kuma manzon Allah yana cewa tazawwajul wadudal waluda, nan sai ka lura. Waya ƙolo kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tazawwajul wadudal waluda, ku auri matan da kuke so, alwaluda masu haihuwa, fa inni mukasir bikum al-anbiya yawmal qiyamati, ya ce domin zan yi wa sauran annabawa alfahari da yawan ku ranar alkiyama. An gane? Yawwa.
Ina so ka sani cewa duk wuya duk rantsi ina tare da kai, ba zan taɓa guje maka ba. Wahala ko wani matsi na rayuwa ba zai taɓa sawa na ƙaurace maka ba.
Ina so ki sani, ni ba zan iya rayuwa cikin ƙunci da wahala ba. Kuma na ƙudurci aniya akan cewa sai na guje wa talauci duk nisansa. Don haka ki canza magana, saboda ba ta samu gurbi a cikin zuciyata ba.
Ina so ka fahimci cewa duk wanda ka ga yayi arziki a duniya, kowane ne, to abokin yin arzikin nasa ne ya zo. Kuma a cewa ne abokin arzikin wani, babu wanda ya sani. Abokin arzikin nan naka yana iya yiwuwa a cikin jininka ne, ma'ana wanda yake da nasaba da kai ne ta kusa ko ta nesa. Wani lokacin kuma a'a, ba ma ɗan garinku ba, wa gairahum. Wani lokacin wani mutum ne daban, wani lokacin kuma wani sanadi ne daban. Shi dai Allah shi ya bar wa kansa sani, amma dai baka yin arziki sai da sanadi.
Yanzu malam, yaushe abokin arzikin nawa zai zo har mu haɗu da shi, har na samu abin da nake so na samu?
Ya salam. Abokin arzikinka idan ya zo za ka yi arziki. Kuma arzikin nan kashi-kashi ne, akwai na duniya, akwai na lahira. Wani sai a bashi biyun duka, wani a bashi ɗaya tal ya samu a duniya, lahira ba ya da shi, Allah ya kiyaye mu. Wani kuma ba za a bashi a duniyan ba ya samu a lahira. Garajen me kake? Zamanan kalila. Haba.
Malam, rayuwar da ake ciki dole sai mutum ya yi gaggawa domin ya samu abin duniya. Matsawar baka da abin duniya, kamar yadda na gaya maka a baya, to baka da ƙima, baka da daraja a idon kowa.
To da haka ka ƙara haƙuri, domin arzikinka dab yake da ya zo, babu wanda ya sani sanda zai zo. Hanyoyin da ake bi a yi arziki hanyoyi ne ƙwaya biyu kawai. Kawai ka roƙi Allah shi ne hanya farko. Hanya ta biyu kuma ka yi sana'a. Don ba da za ka tsauna kana ta roƙon Allah ba za ka je ka yi sana'a ba, a sako ma za a yi daga sama man anta. Amma ka roƙi Allah shine matakin farko, sannan ka tafi ka yi sana'a, sai ka ga Allah ya baka. Sannan kuma duk abin da za ka yi a gudanar da sana'ar ya zama gaskiya. To idan haramun ta kai tudun dutsen dala, wallahi bajiya za ta ba za ta zama abin nan ba mai albarka ba. Amma idan halaliya ce, wa in ƙalla za ka ga tana ɗaukaka, tana ɗaukaka, sai ta je inda ake so. Saboda haka ka ƙara haƙuri malam, ba abu ne da yake buƙatar gaggawa ba.
Na shiga uku na lalace. Me ake da wannan rayuwar da na tsinci kaina a cikinta? Wallahi da wannan rayuwar da nake ciki, wallahi malam gwanda mutuwata.
Ka ƙara haƙurin nan, ba haka ake yi ba, ba a yin garaje. Yawwa. A'a.
Shikenan kawai.
Ko wace hanya ce za na bi ta don na yi kuɗi?
Ai mutum zuciya yake kallo, mutum ba ruwansa da tunanin
Na kamu, na rasa ya zan yi, na rantse sai na samu kuɗi.
a tafiye da hankalinsa.
A'a, saurare tukuna, barka ji. Ina zuwa. Kaya ai sun zo. Suna saukewa daga port. Motoci da masu Najeriya aka fara ɗauka suka taho. A to madalla. Abin da ke son samu kake a ɗauka ne zaka ce min ba a kawo ba. A to madalla. To yanzu abin da nake so da kai. Kaga akwai 45 million naira wanda za a samu a setting wannan kamfani. 5 million naira, what is 5 million? 5 million naira ɗin me? Wannan ai mai sauƙi ne za a ba su. To masha Allah, to ba matsala. To madalla, to madalla, madalla.
Bakare.
Ba Allah lafiya?
Alhaji, ya kamata ka taimaka min. Na zo wajenka ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Ya kamata ni ma yanda kake wadaƙa da kuɗaɗe, ka nuna min yanda ake samun kuɗin nan, ni ma na more wa rayuwata.
A'a, bawan Allah, ai shi arziki ba wai azube yake a wani waje a nuna maka ba. A'a, tsayawa za ka yi, kai furin fujima. Duk mutumin da ya gani mai arziki sai da i furin fujima sannan ya sa addu'a sai kuma wani ya zama sila.
Na je wajen malaman sun tabbatar min da cewa abokin arzikina ne bai zo ba. Yaushe abokin arzikin nawa zai zo har na samu abin duniya? Ni kuma ba zan zauna in ta jiransa ba, saboda shekaruna suna sake yin nisa.
A'a, bawan Allah, kar ka damu. Ai shi arziki Ba wani zaka jira ba, a'a, Allah zaka jira lokacin da ya ga dama sai ya baka. Duk muna hawa wannan manya-manyan motocin sai da muka mun sha wahala. To je kai ma ka dogara da Allah, kai ta addu'a, wallahi zai baka.
Na daɗe ina yin addu'a, amma har yanzu ban samu kuɗi ba. Kawai ka nuna min inda kuɗi suke in je in samu kamar yadda kai ma ka samu.
A da gaskiya ne. To ban Allah na fahimci, Allah ya tsine ma albarka. Na kai ba dan arziki ba ne kai. Kai da arziki sai dai ka ji an ce wai wane ya arziki. Din na ga tsinannen ne kai. Allah ya tsine ma albarka.
Yanzu ba za ka nuna min inda arzikin ne yake ba ko ta halin ƙaƙa in samu nawa?
Kwashi. In canja ma suna yanzu sai ma ɗaiɗai a gurin nan. Inda ka san ana wa ciyawa ɗaiɗai, in ba haka na sai maka ba shege ne. Wannan gurin mara mutunci. Ha?
Yanzu kai ba za ka taimaka min ba yadda nake ta fama nake ta go and come ban samu kuɗin nan ba.
To zo, zo ka ji, zo, zo ka ji. Wanda za ɗauki bindiga. Aka da gudana. Hanya Abuja. Da daga nesa sai ka ji tau! A dinga wallahi yanzu muka ya shige. Yanzu nan ban a nan da ransa muka ya shige. Sai
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu har haka wannan zamani ya lalace. Haba baiwar Allah, ke fa musulma ce kuma 'yar gidan musulmai ce. Me yasa za ki fito tare da surarki a titi kina bayyana tsiraicinki? Ki tuna cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da matar da take fitar da tsiraicinta a titi ba tare da halal ɗinta ba. Kamata ya a ce kin bari al'umma ta taru an shaida cewa wanda zai kalli wannan sura take mijinki ne kuma mallakinki ne. Amma ba tare da kina fita a titi kina burge mutanen da suke a titi ba. Kuma idan kika fita babu wa'inda zaki burge sai dai fasikan kan hanya, amma ba wa'inda suke tare da imani na Ubangiji ba.
Hajiya, ina so ki sani babu wanda yake nuna min soyayya in ba ke ba. Ke kaɗai ce kike so na a matsayinki na mahaifiyata. Amma kowa ganina yake a banza saboda bani da komai. Ko da na yi magana a cikin dangi, magana ta ba komai ba ce, ba a ɗaukanta da muhimmanci, ba a ɗaukanta da muhimmanci saboda bani da abin duniya. Hajiya, ina so ki bani dama. Zan fita zan nemi arziki ko ta halin ƙaƙa.
Subhanallahi, subhanallahi. Wannan wace irin kalma ce? Wace irin kalma ce wannan? Shi rashi hauka ne? Talauci hauka ne? Shikenan sai ka rufe ido ka shafa idanunka toka ka dinga neman ka shiga wani layi na daban ka bar hanyar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ka ce ko ta halin kaka, ko ta halin kaka fa komai za ka iya yi kenan. To ba da ni ba. Wannan kalaman naka ka gyara su. Wannan ba furuci ba ne mai kyau. Yauwa, ka miƙa wa Allah lamarinka. Allah kuma yana tare da kai, yana kuma sane da kai, babu mantuwa a cikin tsarin Allah.
Ba don komai zan nemi wannan arzikin ba. Zan nema ne domin na yi ƙima da daraja a idon mutanen duniya. Ni ma a ɗauke ni a matsayin bil'adama. Amma yanzu mutane ba sa ganina da wata ƙima ko daraja.
To kima da kake nema ka yi kuɗi ka kima, akwai kuɗin da za ka yi ka zama baka da kima a idanun mutane. Mutane nawa ne ga su nan suke da kuɗin ba su da kima. Kuma arzikinka ƙwaya ɗaya ba za ka rage shi ba a duniya sai ka karɓe shi. Don me bawa zai damu kansa? A'a. Wani rabon kana zaune kana kwance a gadonka a ƙuryar ɗaki zai zo ya same ka. Wani rabon kuma sai ka taka ka je ka samo shi. Wannan ba zan hana ba. Ban san abin da Allah ya ɓoye ba. Amma zancen ko ta halin kaka ba na so kan in ƙara ji. Yawwa.
Nake yi, fita za ka yi ne? Don girman Allah, ka taimaka, ka tausaya wa rayuwata kai mun magana. Wallahi tallahi rashin magana nan taka ba ƙaramin ɗaga min hankali yake yi ba. Tun jiya nake yi maka magana amma ka kasa buɗe baki ka ce min uffa. Don Allah don Annabi ka taimaka ka tausaya min kai mun magana. Ko da so ɗaya ne kai mun magana ka buɗe baki ka ce min wani abu. Wallahi jiya ban yi bacci ba saboda rashin maganarka.
Abin da na daɗe ina nema ban samu ba. To lokaci yayi da zan same shi. Na tabbata a wannan karan ba ke ba, danginki da wanda ya shafe ki sai ya samu wadata kuma ya samu jin daɗin rayuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wallahi na san kai dai baka san darajar girman Allah da manzansa ba. Dan da ka san darajar girman Allah da manzansa da ka rabu da ni na zauna da mijina lafiya. Wai anya mako kai dan sunna ne kuwa?
Ke? Dakata.
Bara ka ji. Na shaida kuma duniya ma ta shaida. Da shi ne da tuni ya riga ya rabu da ni dan girman Allah. Ka rabu da ni, ka rabu da ni, ka fita daga cikin sabgata.
To wallahi sai na shiga na fita. Wallahi sai na raba ki da mijin da kike takama da shi. Ba dai kin faɗa min ni ba ɗan sunna ba ne ba? To ni ɗan sunna ne. Duniya ma ta san da haka. Domin kowa ya san uwata ya san ubana. Kuma mutane suka taru ranar Juma'a suka shaida da ɗaurin aurensu. Amma tunda kika faɗa min kalamai mafi muni a cikin kalmomi, to wallahi sai na shiga na fita. Na raba ki da farin cikin da kike takama da shi.
Wai me kake so ne dan Allah a gare ni?
Ki rabu da mijinki.
Idan na rabu da mijina, to kai aure na za ka yi?
A'a, ina so mu yi rayuwa tare da ke ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ya rayuwarka da haka ne?
A haka na tsara zan yi rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai mana maganin musiba.